ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام.
يومنا ترى قوة المحرم، hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya dace da 24 ga watan shidda shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin karatu a cikin littafin Bulughul Maram na Dillatil Ahkam. Muna cikin babu zuhri wal wara, baban da yake bayanin gudun duniya da kuma ainihi tsantseni. Malam ya ce wa an ibn Umara radiyallahu anhuma qala, ko ba shi ba ne? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man tashabbaha bi qaumin, duk wanda yayi kama da wasu mutane, wa huwa minhum, to shi yana daga cikin waɗannan mutanen. Akhrajahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ya fitar da wannan hadisi, wa sahahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ce hadisi ne ingantacce. Wannan hadisi malamai suka ce yana da rauni, amma yana da waɗansu hadisai waɗanda wato suke ƙarfafa shi, wanda aka rawaito daga da yawa daga cikin sahabbai, wanda waɗannan hadisan za su fitar da shi daga kasancewar shi hadisi mai rauni. Yana daga cikin hadisai waɗanda suke shaidu ne ga wannan hadisi, hadisin da Abu Ya'la ya rawaito shi marfu'i, hadisi Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man radiya amala qaumin kana minhum, duk wanda ya yarda ya amince da aikin wasu mutane, to ya kasance shi ma daga cikin waɗannan mutanen yake. Ma'ana duk wanda wasu mutane wanda ba musulmi ba suka yi wani aiki kuma kace ka yarda da aikin nasu, kuma alhali ya saba ma addini, to kai ma dan uwansu ne. Allah ya kiyaye. Kamar yadda Allah ya ce, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, duk wanda yake soyayya da kafirai, makiya Allah, makiya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ce to yana daga cikin su. Allah ya kiyaye. To kenan hadisi yana yin nuni akan cewa lalle wato duk wanda ya kwaikwayi mutanen banza, fajirai, fasikai, to yana cikin su. Shi ma fajiri ne, fasiki ne, mutumin banza ne. Duk wanda yake kwaikwayon kafirai, to shi ma menene? Shi ma kafiri ne. Duk wanda yake kwaikwayon kafirai cikin abin da yake addinin su ne, suna yi ne dan addini, shi ma yana yi saboda suna addini, yana burge, suna burge shi, sai wannan abin, to shi ma banda in kasa kayan su waɗanda ba kafirci ba ne, kayan da suke sa ba suna sawa dan kafirci ba, amma wani abu da suke yi wanda alama ce ta addinin su, alama ce ta kafirce ma Allah da suke da annabi da alkur'ani, to in kai to kai ma ka zama irin su. Amma an ka kwaikwaye su wurin waɗansu al'adunsu, to ba za ka zama kafiri ba, amma ka yi abin da ba daidai ba, ka yi sabon Allah, Allah ya kiyaye. Ko kuma mutum ya yi kama da ‘yan bida'a, ya kwaikwayi ‘yan bida'a cikin abubuwan da suke na bida'a, shi ma wannan mutumin ya zamanto daga cikinsu ne. Ma'ana dai hadisi yana nuna cewa duk wanda kai kama da shi, ka kwaikwaye shi a wurin sa suturar shi, ko abin hawan shi ko kamannin shi, to lalle wannan mutumin shi ma ya zama irin waɗannan mutanen. Allah ya kiyaye. Hadisi na gaba, qala ya ce wa Ibn Abbas radiyallahu anhu ma, an karɓa hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, yake kuntu, na kasance, khalfan nabi sallallahu alaihi wasallam, a bayan annabi sallallahu alaihi wasallama, yauman, wata rana ina bayan shi a bisa jaki, ya goyo ni, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yana son yara, ƙananan yara. Abdullahi na Abbas yaro ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son yara. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau bisa jaki tare da shi. Kuma yana nuna annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗauki duniya wani abu ba, shi yasa ma yake hawan jaki, tare da lokacin shi akwai abubuwan hawa masu daraja, akwai 'yan mota irin ta manyan mutane da ake yi, wanda ake haɗa da doki ne ko doki biyu, akwai ta wanda manyan shugabanni ke shiga su yi zanne ciki. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hau jaki zahiri, ba tare da an samai wani abu na kariya, wani ado ko wata kwalliya ba. A'a, annabi sallallahu alaihi wasallam zai hau bisa jaki zahiri, kana ganin shi, kuma har ma ya goya ɗaya daga cikin sahabban shi ko ɗaya daga cikin dangin shi. Abdullahi da Abbas kane ne gare shi. To ya ce wata rana ina bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ya ce ya gulam, sai ya ce mani kai yaro. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da wannan suna saboda mi? Tausayawa gare shi, saboda kulawa da shi. Bai kira da cewa yabna Abbas ba ko ya Abdullahi ba, ce mai ya gulam, ya kai wannan yaro. Ihfazillaha yahfazka, ka tsara Allah subhanahu wataala, Allah zai tsare ka. Muna ganewa ku? Ka kiyaye Allah, ka tsara Allah subhanahu wataala, to shi ma Allah subhanahu wataala zai tsare ka. Ihfazillaha tajidhu tujahaka, ka kiyaye Allah subhanahu wataala, zaka samu Allah dabra da kai, kusa da kai, zaka samu Allah subhanahu wataala a gabanka. Abin da ake nufi da kiyaye Allah subhanahu wataala shine tsare dokokin Allah. Abin da Allah ya ce kai kai, abin da Allah subhanahu wataala ya ce ka bari, ka bari. Ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye alƙawurran Allah subhanahu wataala, umarnin Allah, hanin Allah, addinin Allah. To in ka tsare rayuwarka, wato gabanta da yawa, za ka iya samun kanka a wani lokaci da kake neman taimakon Allah, kake neman gudunmuwa Allah subhanahu wataala, kake neman biyan bukatu, to sai Allah subhanahu wataala ya biya maka bukatarka. Sakamakon mi? Allah ya san cewa kai bawan shi ne na kirki, bawan shi ne na ƙwarai, kana kiyaye dokokin shi. Wa idza sa'alta fas'alillah, idan zaka roƙo to ka roƙi Allah. In za ka yi roƙo to ka roƙi Allah subhanahu wataala, kar ka roƙi kowa, ka roƙi Allah subhanahu wataala, domin Allah subhanahu wataala shine mai duka, shine mai komi, shine mai kowa, komi nashi ne. Kamar yadda Allah ya ce was'alullaha min fadlihi, ku roƙi Allah subhanahu wataala daga mi? Daga falalashi. Kaga Allah subhanahu wataala ya takaita roƙo a gare shi kawai, cewa ka a roƙi kowa sai shi. Da haka annabi alaihi salatu wassalam ya ce mai idza sa'alta, idan za ka yi roƙo, fas'alillah, to ka roƙi Allah. Ana kadaita Allah subhanahu wataala da roƙo ne, domin ba mai badawa sai Allah. Ana kadaita Allah subhanahu wataala da kai buƙatu wurin shi, kamar yadda Imam Tirmidhi ya fitar da wani hadisi makamancin wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallallahu min fadli, ku roƙi Allah subhanahu wataala daga kyautar shi da baiwar shi, fa inna Allah yuhibbu an yus'ala, domin Allah ta'ala yana so a roƙe shi. Shi Allah so yake ka ce a bani.
Allah ka bani, Allah ka bani kuɗi, ka bani lafiya, Allah ka bani ilimi, Allah ka bani makami. Shi Allah haka yake so. To saboda haka koyi ta roƙon Allah subhanahu wataala. Wani hadisi Annabi alaihi salatu wassalam ce man lam yas'alillaha yaghdab alaihi. Duk wanda baya roƙon Allah, to Allah subhanahu wataala yana fushi da shi.